Wa kana arshuhu alal ma'i, al'arshin Allah ma akan ruwa yake. To yau wannan ruwan, ruwa wannan da Allah ya sanya ka'idar rayuwa a kowace ƙasa, a kowane gari a duniya, ya fi komai sauƙi saboda alaƙarsa da rayuwar mutane. To wai wa annan waye gari a Najeriya, wai ruwan da mutane za su sha ya zama me? Ruwa wannan ya zama matsala, ruwa wannan. To yayin da aka waye gari ƙasar da kake rayuwa cikin ta ruwan da zaka sha ma ya zama matsala, ana ce maka ka dawo ka ba Allah, kawai kana cewa ga wani nan, ga wani nan, ina ruwanka da su? Alaikum anfusakum la yadurrukum man dalla idza tadaytum. Kai ta kanka zaka yi. In kai ka ba Allah ba zai cutar da kai ban an je lahira dan wani. Lokacin sallah yayi, an kira sallah, sai wani ya ce wani tashi ka je kai sallah. Lala hujja ne ka zauna ka ce a'a, ai ga babba wani nan bai ba, dan me za a ce maka ka tashi kai sallah bayan ga babba wani nan, ga babba wani nan? Ai su ma suna jin ana kiran sallah amma sun ki tashi, sai kai da an rena ka sannan za a ce maka tashi ka je kai sallah. Ina ruwanka da babba wani da babba wani ba su ba? Ka tashi kai. Saboda muna kira zuwa ga gwamnonin nan, na rantse da Allah, duk wani project da za a yi a ƙasar nan a yanzu, billahi allazi la ilaha illa huwa, bai kai project ɗin da yake da alaƙa da ruwan da mutane za su sha ba. Saboda mu muna kira a kowace jiha yanzu, project ɗin da kowane gwamna zai yi na ya gyara wa mutane titi, ya gyara kaza, ya gyara kaza, eh, yana da kyau, amma dawo samarwa da jama'a ruwan da za su sha kafin ka bar gwamnati. Aikin da za ka yi musu na gyaran titi da hanya, raba shi biyu, zo ka sa rabi a harkar ruwan da mutane za su sha. Sai in kana rayuwa irin Tudun Wada da irin eriyan nan, lokacin ne za ka tausaya wa mutane. Ka ga gwargwad ita wuta dama yanzu ba labarin ta ake ba. Gwargwadon lokacin da aka kawo wuta, gwargwadon lokacin da yake a da can baya da ake samun ruwan famfo, waye taɓa tunanin wani abu shi bohol? Wannan sifikan waye yake rage ta ne da Allah? A bari mu gani haka ko zai an gane waye yake tunanin haka da bohol. To yanzu in an ɗauke wuta yanzu aka ce ba a kawo ta ba sai ƙarfe 1 na dare, to gwargwadon sanda aka kawo ta 1 na dare, gwargwadon fa lokacin da mutane za su tashi su ba zama neman ruwan da za su sha ba. Shugabanni su ji tsoron Allah. Shi kuma talaka in ya gane ba wanda ke son shi sai Allah. Shi kuma talaka in ya gane ba wanda ke ƙaunarsa in ba Allah ba. Duk wani wanda zai zo yanzu, ai muna kallon wasu mutane yanzu sun dawo suna muku maganan arewa. Duk wanda shekara 2023 inda muka tsaya ba nan ya tsaya ba, ko gan shi yanzu ya dawo yana maganan arewa, ƙarya yake, ɗan kasuwa ne. A nan shagon ya rufe, to yanzu bari ya dawo nan ya buɗe wani. Ba yadda za a yi. Ni dai kuma yanzu kaga ko kai kafar gawa ne, ba za ka nuna min kishin arewa ba. Dan wallahi ba za mu tashi mu yawace jihohi kusan 19 ba a lokacin da muke neman wa yankin nan mafita, su kuma wa'yancan suna gefen can da su aka kai yankin nan aka baro. In ma haka ne, sannan yanzu kuma wai su sake juyowa. Duk muna kallon su ɗaya bayan ɗaya ne suna bulluwa. Duk wanda ya tafi ya dawo, in buƙatar sa bata biya ba, sai ka ji yana an cuci arewa. Kuma da su aka haɗa aka cucuwa, aka cuci arewa. Shi yasa mu taruwar su ma a nan yana iya sa mu ma shekara 2027 mu can, in sun yi nan mu ce wallahi mun fasa yin nan ɗin, can muka yi. Ko ba shikenan ba? Amma wallahi ba za duk wanda ko gan shi a yanzu ya fito yana maganan wai an cuci arewa, arewa ta shiga yanayi, amma 2023 ba ku gan shi tare da mu ba. Abin da muka tsaya na muna ƙoƙarin a ceto yankin, ya yi wani ɓangare ko ya ja baki ya yi shiru, ba a gane inda ya wasu yanzu ya bayyana ƙarya yake yi, wata kasuwa yake so ya ci.
Wadaka in talaka ya gane, ya gane. In kuma a'a, zuwa za a je a sake sawo wata riga a cuce ka, to wannan ya rage naka. In muka gani ma matsiyata azzalimai sun taru a nan ɓangaren da sunan za su ceci arewa, mun san da za a ceto arewa, to billahi ladi sake cuta arewa za a yi. Allah ya ji kamala Albani ya ce ai dai ba Sardauna ba ne zai dawo duniya ba, wanda ya sai ya zo ya dauna da shi wai dan za a ceci arewa. Ya ce to arewa uwa ta ce. To ni ma haka abin da za mu yi na wahala mun yi, abin da za mu yi mun iya yi, shikenan kawai kalas. To shine sai malam yake cewa walakin nal mujrimina, sai dai mujrimai, jahadu ni'amallahi, sun yi musu ni'imomin Allah azza wa jalla, wa kaddabu rusulahu, sun ƙaryata manzanninsa, wa takallafu, sannan sun yi jinkiri an rukabil iman, dangane da hawan imani da Allah subhanahu wa ta'ala. Falamma sabaqahumul mu'minuna, lokacin da mu'minai suka riga su a ulil qulubi tahira, ma abuta zukata masu tsarki, wal uqulun naziha, da kuma hankali wanda yake tsarkakakke, ilal imani billahi wa rusulihi, zuwa ga imani da manzannin Allah, qalu, sai suka ce law kana khairan ma sabaquna ilaihi. Ai abin da wayannan suke kai da alheri ne, mu a matsayin mu na manya ai bai kamata su riga mu, mu ya kamata a gani gaba gaba. Inda aka gaba a gan mu a gaba gaba, to wannan yana nuna cewa wannan abin da suke kai ba alheri ba ne. To shine sai malam yake cewa fa ya lillahi al'ajab, hai abin mamaki ya tabbata ga Allah akan lamarin wasu mutane. In ka fito ta nan sai su fito ta nan. Al-uslubu thalith ashara, uslubi na 13, al-ihtijaju ala tarki al-huda bi quwwati al-kharijiyya, wato kafa hujja wajen barin shari'a da cewa ai suwana suna da ƙarfi, in mabubi su ba to ai matsala kaza za ta faru. Musamman ƙasa sai ta dinga kallon wasu ƙasashe, sai ta ce in ba ta tsaya akan abin da suke kai ba ai wani abu zai yi mai zai biyo ainihin wato baya. To shine sai malam yake cewa qala ta'ala, Allah ya ce wa qalu, sun ce inna tabi'ul huda ma'aka, ai in muka bi shiriya tare da kai nutaqattam min ardina, za a kawo mana farmaki a ƙasashen mu. Alqa'ilu, masu maganan nan, hum mushriku quraishin, su ne mushrikan quraishawa. Faqad kanu yaquluna, sun kasance suna faɗa suna cewa inna lana'lamu, mun sani, annal ladhi taquluhu, abin da manzon Allah kake faɗa haƙƙun gaskiya ne, walakinna, sai dai mu, in taba'aka ala dinika, idan muka bi ka akan addinin da kake kai, khifna an tukhrijana al-arabu, muna jin tsoron kada raguwar Laraba su zo su haɗa kai su fitar da mu min ardina, daga ƙasar mu ita ce Makka. Wannan ya zo cikin Albagawi, Ma'alimut Tanzil, juz'i na 6, shafi na 200 da ainihin wato 15, da kuma Ibnu Atiyya, Al-Muharrar Al-Wajiz, mujalladi na 11, shafi na 315. Wa qawluhum hada, maganar su wannan dalilun, dalili ne ala su'i dhannihim billahi azza wa jalla, akan munana zato ga Allah, wa annahu, shi Allah, la yu'li kalimatahu, ba zai ɗaukaki kalmarsa ba, wala yansuru dinahu, ba zai taimaki addininsa, wa awliya'ahu, da masoyansa ba. Bal shi Allah wato yusallimuhum, zai miƙa su ne li'a'da'ihim, ga maƙiyansu, fa yasumunahum su al'azabi, sai su ɗanɗana musu azaban mummunan azaba. Faqata Allahu hujjatahum biqawlihi, to wannan hujjar da suke kawo Allah sai yanke ta da maganar su, sai ya ce awalam numakkin lahum, ba mu ne muka ba su tamkini ba. An fahimta yi? Saboda dama at-tamkinu, a baka dama ta shugabanci a bayan ƙasa, ba haƙƙin kowa ba ne, haƙƙin Allah subhanahu wata'ala ne. Allah ya ce ba mu sanya haraman aminan, harami ya zama guri amintacci ba, yujba ilaihi samaratu kulli shay'in rizqan min ladunna, wanda ake ɗauko kayan arziki daga kowane yanki na duniya ana kawowa. Kaga ba a shuka apple a nan, amma in ka zo kaga apple ɗinsu ya fi na ko'ina kyau. Kaga ana shuka ayaba a Najeriya, ba a shuka ayaba a Saudiya.
Amma ka je ka ga ayabar su ta fita Najeriya kyau. A ajiye maka ayaba ka ɗauka ko ayabar roba ce, kuma ayabar gaskiya ce. Eh, Allah ya ce ba mu muka yi wannan ba. Kaga kwai irin farin kwan nan shi ake ci, kuma da date, expiring date a jikinsa, a jikin kwai. Munan galibi wannan kwan da fatarsa take ja shi ake ci. Lokacin da na bincika na ce wai mai bambancin tsakanin kwan da yake da farar fatan nan da jan nan, sai aka ce wanda yake da farar fatan yana da ƙarancin cholesterol a jikin shi sama da jan. Shi yasa can ya zamanto da kwan da yake da farin fata a jiki, kaga kaza da expiring date a jikinta. Kaza warai ka je mahautar su ka gani. Eh, in kaga an ji maganan kayan ciki, to 'yan Najeriya ne da wasu mutane suke buƙatar su je. Amma idan aka yanke dabba da raguna da raƙuma da shanu, excavator ake sawa ta turo kayan cikin gaba ɗaya a je a rufe shi, ba a buƙatar shi. Eh, ka ji babba harka ko? Eh, ka gani? Sannan idan yanzu misali akwai wani abinci da aka yi daga Najeriya a matsayin yarjejeniya za a dinga shigar da shi ƙasarsu don mutane su ci, wallahi ba za su yadda ba. Haka kai gwamnatin Najeriya ta producing ɗin abincin a shigar da shi Saudiya, wallahi sai ta turo wakilin da a kamfanin da ake yin abincin shi aikinsa kawai ya tsaya ya gaya ake abincin. Duk sanda aka gama sai ya yarda da cewa wannan abincin bai da matsala, sannan za a tura gwamnati ta yadda a shiga da shi ƙasar. Haka ake. Eh, ba shi yasa muka ce ku daina tsine wa shugabanninku ba, ku dinga yi musu addu'a. Wayancan ba sa tsine wa shugabannin, addu'a suke musu. Eh, ko kuma nan duk wanda ya waye gari ƙaramin yaro wanda wani an ma ya jika da shi, sai ya kafa kyamara, sai ya kalli mai mutunci ya ce Allah ya tsine mai albarka. To wancan ya yi tsinuwa, ya gobe wancan ya yi tsinuwa, ina za ku ga alheri a ƙasa? Ba sai dai ku ji labari ba. Ai shi yasa Bahaushe ya ce wata miyar sai a makota. Ka gani? To kuma tare da haka fa, ittifaqi tare da addu'ar da annabawa suka yi Makka, kaga ga duwatsu ga wasu ababe, wajen noman ma babu. Nan ƙasar tana da abubuwa da yawa wanda Allah ya shimfiɗa ta fuskar noma da wanda a can babu. Amma can za a ci, za a sha, za a zauna lafiya, nan kuma ko hankalinsa a tashi. Eh, to shi yasa kaga Allah sai ya ce rizqan min ladunna, amma walakin na aktharuhum la ya'lam, mafi yawancin mutane ba su sani ba. Falladhi makkana lahum hadha al-haram al-amina, wanda ya sanya wannan haramin izamanto waje amintacce, ma'a kasarati man yagshahu, tare da yawan waɗanda suke zuwa gurin, min al-hujjaji, masu aikin hajji, wa za'irina, da masu ziyara, min sa'iri, daga sauran gurare, domin sa'iri fijajil ardi, daga sauran hanyoyin ƙasa, wa aqtariha, da yankunanta, wa ma iqamatihim, tare da tsaye suhum ala shirki billahi, akan shirka da Allah, wa ibadati ghairihi subhanahu, da kuma tsayi bautar wani Allah. Awalaysa biqadirin ala an yumakkinahum wa yu'minahum, tare da wa'in a lokacin ma fa akwai matsaloli, amma Makka Allah ya bata wannan amincin. To shine malam ya ce awalaysa biqadirin ala an yumakkinahum wa yu'minahum wa qad amanu bihi wa bi rasulihi sallallahu alaihi wasallam. Shin Allah bai da iko bayan sun yi imani da shi ya ba su tamkini, bayan sun yi imani da annabinsa sallallahu alaihi wasallam, wattaba'u dinahu wa shar'ahu, bayan sun ba addinin sa da shari'arsa, sannan wa taslahu bi aqwa silahin, sannan ta samu ƙarfi da mafi ƙarfin makami, wa tahassanu bi amna hisnin, sannan ta samu kariya da mafi girman kariya. Walakinnahum kama qala ta'ala, sai dai Allah ya faɗa ya ce aktsaruhum la ya'lamun, mafi yawanci ba su sani ba ne. Rashin sanin ne yasa suke ganin kaman a'a ai wani abu zai faru. Walau kana da ya kasance, walau kanu ya'lamuna, da sun kasance sun sani, Lama radu bil da ba su yadda ba bil imani billahi wa bi rasulihi badilan, da ba za su yadda ba a madadin su imani da Allah da manzon Allah su yadda da musanyar wannan, wallahi ba za su yadda ba. Yanzu ku duba ku gani ƙasar wannan da aka yi World Cup ɗin da ya wuce, Qatar. Kun ga ƙasa ce ta zo aka yi ta maganan World Cup, ta yadda za a zo a World Cup, ita kuma tana da nata target ɗin. Eh? Dala adadin mutanen da suka musulunta bayan amfani da wannan lokacin, kowannan kaɗai suke da shi. Dala ta ci riba World Cup ko bata ci ba? Eh? Sun kashe kuɗi na ban mamaki. Aya wannan munasabar ne suka amfani aka gayyato Dr. Zakir na kai zo. Suka ce ba za su yadda a shigan musu da giya ƙasarsu ba. Wanda suke maganan harkan luwaɗi ba su yadda ba. Suka ce kamar yadda kowace ƙasa za su shige ta tana da dokar da take ba su, su mutunta dokar ta, to su ma za a shigo ƙasarsu suna da nasuwa dokokin da suke so a mutunta. Haka kuma aka yi, sai aka yi amfani da wannan sai ya zama sababin musuluntar wasu da yawa. Saboda yadda suke jin ƙasashen musulmai ba su taɓa zuwa ba, wani ma ya saba kullum sai ya sha kamar uwan laifi. Dan wannan lokacin da aka hana shi sha da ya shigo shine sababin taimakonsa a rayuwa na ya kamata ma ya daina sha. To shine sai malam yake cewa walau takattafahum al'a'da'u min kulli janibin, da a ce makiya za su kawo musu farmaki ta kowane ɓangare, ba za su zaɓi imani da Allah da annabi a matsayin akwai abin da ya kamata su riƙa wanda yake shine mafi alheri. Ai shine dalilin da Abubakar Siddiqu ya faɗa lokacin da annabi ya bar rundunar da za ta tafi yaƙin Mu'tad. Bayan da annabi ya rasu, ga wasu sun yi ridda, wasu sun fita, wasu sun yi kaza, aka ce yayi me kar ya bar rundunar nan ta fita, ya kalli hatsarin da ake ciki, ya ce wa Ibnu Abi Quhafa, annabi ya kulla abu da hannunsa kafin ya bar duniya, sannan Ibnu Abi Quhafa ya zo ya warware abin. Ya ce wallahi ba zai yi ba. Ya ce in za a kai a kawo garin Madina hari, ana jan iyayen mumine a ƙasa, matan manzon Allah, ya ce wallahi Ibnu Abi Quhafa ba zai iya warware abin da annabi ya kulla da hannunsa ba kafin ya bar duniya. Abin da ya faɗa kenan. Wa yashbihu qawlal mushrikina, yayi kama da maganan mushrikai, ma qalahu al munafiquna, abin da munafikai suka faɗa ihtijajan minhu, wajen kafa hujja daga wajensu, ala tawallil yahud, akan jibintar yahudu. Fa innahum qalu, sun ce naksha an tusibana da'ira, ai muna jin tsoron saboda kada bala'i ya afka mana. Malam ya ce wa sayatul hadisu, da sannu zan ce zai zo an zalika akan wannan insha Allah ta'ala fil mabhas al asalib al khassati bil munafiqina, a usluban da suke da alaka da munafikai. Al uslubur rabi ashara qawluhum, maganan su da suke cewa wato a darasta. Qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce wa kadhalika nusarrifu al-ayati, haka muke sarrafa ayoyi in ji Allah, wal yaqulu darasta. An fahimta ai? To qala al-Baghawi, al-Imam al-Baghawi rahimahullahu ta'ala ya ce qala Ibn Abbas wal yaqulu ya'ni ahl al-kitabi, ya'ni ahl Makkah hina taqra'a alaihim al-Qur'an. Sanda kake karanta musu Qur'ani, darasta ai ta'allamta min yasarin wa jabarin, dan kada su ce ka koyi karatun Alqur'ani daga yasar da jabar. Wa kana abdaini min sabayir rum, sun kasance bayi ne daga cikin fursunonin yaƙi da aka kama a ƙasar Rum. Thumma qara'at alaina, sannan alaina tazumu annahu thumma qara'ata alaina, sannan ka zo kana karantawa gare mu, tazumu annahu min indillahi, ka zo kana faɗa cewa daga wajen Allah yake. Da haka qauluhum, magana suke nan da suke cewa darasta shine da ma'anar annabi ya koya. Wa sayati alhadisu an dalika mufassilan, da sannan bayani zai zo daki daki insha Allah ta'ala fil mabahas al khamis min hadha al bab. Malan ya ce ma zahara li min asalibul mujrimin fi tabriri, abin da ya bayyana gare na usluban masu kunnan kashi wajen kuɓutar da kansu, wa ikhtilaqil hujaji, da kuma kirkiran hujjoji fi me fil qur'anil karim, a wajen cikin alqur'ani mai girma. Wallahu A'ala, wallahu ta'ala a'lam, Allah shi yafi kowa sani. To tunda yau muka dawo karatu, almabahasur rabi'u, bincike na huɗu, asalibu fi ta'annuti wal inad wal mashaq. A ƙarƙashin sa bayan muqaddima da malam zai kawo, kun ga ya ce qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce waddu ma anittum, kullun gurin suke. To la'akari da lokaci yanzu, bari zan yi amfani da shi in rufe da abu guda biyu. Abu na farko, jiya a karatu na tattauna ƙadiyyar da take da alaƙa da iyayen Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Yau da safe wayanda za su iya kira na a babin ƴan uwantaka sun kira ni, wasu ma tare da su aka taso an yi karatu wasu gurare, wasu kuma wasu sun yi ƙoƙarin turo min rududun da suka yi, na cewa la ba na saurara, wadaka da ka turo min sai in danna sai in goge, shikenan kawai. Ban ma so in ji wata maganar da za ta sa wani abu idarsu a zuciyata na damuwa. Wadaka cikin wanda ya kira ni yana cewa akwai abubuwan da ya kamata in kiyaye a cikin alfas ɗina, akwai alfahari. Na ce so ni abin da nake cewa da Allah mutane su yi haƙuri. Ni fa na kasa fahimtar cikin wanda muka tattauna da su da suka bugo yau, na ce ina ma a ce irin wayar da ka bugo min yau don tambihi a babin ‘yan uwantaka, ina ma masu tattauna matsalan nan kun buga musu waya, uslubin da suke tattauna matsalan nan da shi ba daidai ba ne, kuskure ne. Da yawa daga cikin mutane wawaye jahilai, wasu suna sane, suna ƙoƙarin su nuna cewa ni na ƙaryata hadisi ne. Ni kuma abu biyu ne, hadisi ya inganta daban, ma'anar kuma hadisi daban. A gane wannan. Ni ba ƙaryata hadisi ne ba, yadda ka yadda da shi Muslim ya ruwaito, ni ma na yadda Muslim ya ruwaito. Inda ka yi nan na yi nan, wajen ma'anar hadisin ne muka sha bamban da kai. To amma za ka ga akwai wasu suna ƙoƙarin sai sun ruɗa mutane, irin kaman ga wata sunna daga Annabi ta tabbata, shi kuma Asadu Sunna yana so sai ya ƙaryata wannan sunnar. Ba shi ba ne. Dukkan wanda yake da alaƙa da ilimi, in an ce ga nassi, to abu guda biyu ake buƙata. Na farko al-isbatu, nassin ya tabbata. Na biyu al-istidlalu, hujjar da ka kafa hujja da shi, shin nassin haka yake nunawa? Saboda malamai suna da ka'ida cewa laysa kullu dalilin, ba duk dalili ba ne ya kuna listidlalu bihi sahihan, dan kuma ka kafa hujja da shi kuma sai a karɓa. Kana iya samun ana jayayya da gaddama da malamai, wannan ya jawo aya ya kafa. Akwai mai musu cewa ayar Qur'ani ta tabbata ko bata tabbata ba? Babu. Amma inda mahallin niza din yake, shin ayar da wani ya ja ya kafa hujja da ita, haka ayar take nunawa? Nan ne wajhud dilala din. Sai na faɗa a dunkule, na ce tambaya ce wani ɗan Kala Ƙatu'i ya ce wannan hadisin da ake magana wata aya ike fassarawa? Sai na ce yana fassara ayar tabbat yada abi lahabin watab. Na ce kuma duk duniya musulmi ba su yi saɓani ba, kowa ya san an yi wani musulmi sunansa Abu Lahab. Abu Lahab ɗin nan kuma baban manzan Allah ne, ba mai musu, dan da Al-Abdullahi da shi babansu ɗaya. Sannan saƙon manzan Allah ya iske shi, sannan an masa wa'azin ya ƙi me, ya ƙi karɓa. Sannan na ce kalman al'abu tana ɗaukan uba da kaka da uba na asali. Idan nassi ya zo yana iya ɗaukan waɗannan ma'anonin, ya zama mutashabihi. To ita kuma tabbat yada abi lahabin muhukamci, a ƙa'ida sai a mai da nassi mutashabihi zuwa gawa, zuwa ga muhukam. Abinda na faɗa kenan. Sannan wannan matsalar baka isa ka ce matsala ce ijma'i aka yi ba, Duk duniya malamai ba su saba mata ba, ballantana wani zai ce ai yanzu kai ka fara saba wa wannan matsalar. Sannan cikin maganganun da na faɗa na ce ba a taɓa samun wani sahabi ba na Annabi sallallahu alaihi wasallama. Kaga inda na ce babu, to sai wani zai ce eh, maganar da ka ce ba a samu wani sahabi ba, an taɓa samun wani sahabi daga cikin sahabbai ya taɓa furtawa da lafazi ya ce baban Annabi Abdullahi kafiri ne, yana wuta. Na ce ba a taɓa samu ba wani daga cikin sahabbai ya ce mamar Annabi Abdullahi Aminatu tana wuta. Abinda duk ko kaga sahabbai ba su tattauna shi ba, ba a ji alfas ɗin ba daga bakinsu ko ta fuskar shari'a. Dan Allah mafi alheri ga musulmi su tattauna abin ko su shiru. Abinda muke magana kenan. To sai kaga duk masu mun raddi, masu yi ma Asadu Sunna raddi, ba su kalli ƙazaman kalaman da wasu suke faɗa ba a haƙƙin iyayen Annabi. Misali, cikin wanda suka kira da muka tattauna da su, na ce mai dan Allah lokacin da yaran nan wasu a cikinsu wani zai fito ya ce matar Fir'auna Asiya ta fi mahaifiyar Annabi Muhammad, wanda da zaran an ce maka Fir'auna, dala mai zai fara zuwa ƙwaƙwalwarka? Wani kafiri lamba ta ɗaya, first class, wanda Allah ya ambace shi sama da su 40 da wani abu Ƙur'ani, an tsayar mai da hujja ya ƙi karɓa. So sai aka zo ana tashbihin matarsa, ana faɗa maka lafazi da lafazi, ana ce maka wannan matar ta Fir'auna ta fi mahaifiyar da ta haifi Annabi. Duk ba masu man raddin nan sun ji wa'ancan alfatsin fa, amma ba su ɗauko irin wa'annan alfatsin ba, sun ce faɗan wannan kalman a haƙƙin Annabi rashin ladabi ne. Sai na faɗa musu, na ce musu yanzu akwai abin da ko gaskiya ne amma shari'a ba za ta yadda ba in ci gaba da amfani da wannan lafazin. Sai ya ce misali, sai na ce yanzu da Allah yanzu in na kalle ku nan wajen na ce muku ni ɗin nan ne Musa Yusuf Asadu Sunna, ina da abin da Allah bai da shi, ya za ku ji abin? Eh, a shari'ance ya halatta kullum yanzu in zo gaban ku in kalle ku ina ce muku ni ɗin nan ina da abin da Allah bai da shi? Tsakaninku da Allah, in zo ina kallon mutane ina ce musu ni ina da abin da Allah bai da shi, wannan ladabi ga Allah ko rashin ladabi ga Allah? To amma kuma da gasken ina da abin da Allah bai da shi ko bani da shi? Saboda ni ina da uwa, ina da uba, ina da ɗa, ina da wa mata, wannan duka Allah bai da su dan ya kore ma kansu. Amma ko da haka ne, yayin da Allah ya kore ma kansu wannan, shin ladabi ne ga Allah in zo kullum in hau kujerar karatu in ce kuma wannan shine tauhidi, in ce wa mutane jama'a kun san fani ɗin nan fani ina da abin da Allah bai da shi? Tsakaninku da Allah waɗannan alfatsin sun dace? To ku kalli, ku koma ku saurari duk wanda suka yi raddi akan maganganuna, ba su kalli girman magan. In ka ce wancan hadisi inna abi wa abaka finnari wani ne ake fassarawa, maganan tashbihin kamanta mahaifiyar manzon Allah da matar Fir'auna a ce ta ma fita, don wannan Ƙur'ani ya tabbatar da imaninta, wannan kuma ba a tabbatar da wa ba. Da Ƙur'ani bai tabbatar ba kuma ai bai kore ba. Shekara 23 Ƙur'ani shiru yayi. Ku je ku jibi duk maganganun da suka yi mana raddi, ba wanda ya ɗauko wa'annan maganganun da wasu suka yi sa su a ma'auni ya ce masu wa'annan maganganun fa ba su fa kyauta ba a haƙƙin Annabi. A yanzu Asadu Sunna ake attacking. Ni kuma ina cewa ni fa ban ga dalilin da zai sa ba idan wani ne ke magana a haƙƙin Annabi mu ce a mayar masa da martani, sannan wani in ana tare da shi a gidan sunna ya zo yi maganar da ta shafi Annabi a zura mai ido. Saboda ni saƙona shine, saƙona guda biyu ne a wannan matsalar. Sannan ka fito ba ka jin kunyan mutane, ba karatu kake karantar da mutane ba. Ku kalli galibin masu tattauna matsalar, wani za ka samu a rayuwarsa Bai taɓa karantar da mutane wani abu na amfani ba a addini, littafi guda 10 sha wani abu ko 20 daga bango zuwa bango. Kawai kyamara zai kafe. Saƙon da yake so ya faɗa wa mutane, saboda yana ganin zai faɗi saƙon don ya baƙanta mu wasu rai, shine kawai ya ce mahaifiyar Annabi kafira ce, ‘yar wuta ce, mahaifin Annabi kafiri ne, ɗan wuta ne. Kuma ana faɗar wannan maganar tsigar jikin mutum ba ta tashi, bejin komai fa. Kuma jayayyar fa da muke fa, maganan nan da Allah ne ya faɗe ta a Ƙur'ani kamar yadda ya faɗi ta Abu Lahab, ko ka karɓa ko ka tafi wuta ne. Kuma ba inda manzon Allah fa ya faɗo irin wannan lafazin ko da a shari'a ne, ballantana ka ce a'a ai maganar Annabi kake wa kake maimaita. Sannan cikin masu rudud ɗin nan, ce wanda na yi hadisin fi ashabi 12 munafiqan, ba wanda zai iya fassara shi fassara ta kai tsaye. Ya yadda wannan hadisin yana buƙatar tawili, sai an yi bayani. To idan a haƙƙin waɗannan sahabban yana buƙatar wannan, wala min babi aula in abu ya shafi annabi. Cewa fa na yi Allah ne fa ya ce mana wa qulu lin nasi husna. Shin raguwar mutane ne kaɗai suke buƙatar magana mai kyau, annaba da janibinsa bai buƙatar magana mai kyau? Allah da ya ce qul li ibadi alladhina amanu, Allah da ya ce a faɗa wa bayi ya qulu allati hiya ahsanu inna shaytana yanzagu bainahum. Shin raguwar mutane da Allah ya ce a faɗi magana mafi kyau, hatta Ahlul kitabi babun tattaunawa da su, Allah ya ce wala tujadilu Ahlul kitabi illa billati hiya mi ahsanu illa alladhina zalamu minhum wa qulu amanna billazi unzila ilaina wa unzila ilaykum wa ilahuna wa ilahukum wahid. So mutane su yi haƙuri da wannan. Ni dai kan bana ganin in ni nawa mutuncin ya sha, amma ana ya kusar mutuncin Annabi. Maganan hadisi ya tabbata daban. In fahimtar ka ce ka je ka riƙe fahimtar ka, kuma baka isa ni kuma in ina da fahimta akasin taka ba ka hana ni ka ce ba zan faɗa ba. Amma akwai kalmomin da ake faɗa kai kana jin su, na rantse da Allah ka san akwai rashin mutunta Annabi a ciki. Billahi allazi la ilaha illahu akwai rashin girmama Annabi a ciki. Wannan ko ta ma daɗi ko katta ma haka maganar take. In kuma ka ce ƙarya ne, to fito i mana bayani. Tashbihin mahaifiyar Annabi da matar Fir'auna a ce wannan ta ma fita, wani saƙo kake so ka isar wa da musulmi? Eh, kuma shikenan wani ana faɗa a ɗabi'ar ɗan adam zaka ga in Allah ya jarrabe ka da iyaye ko ba na kirki ba ne, daga wanda duk zai zo ya faɗi maganar a gabanka, wallahi zaka ga cin fuska yake ma. Wannan ya tabbata ba na kirki ba ne, kai ma ka yadda cewa ba su dawa, amma zaka ga cewa in an zo gabanka aka ma kana ganin cin fuska aka yi ma. Yau duk masu maimaita alfatsin nan, muƙaddara da Annabi zai dawo duniya, wanda ya zo ya tsaya gaban manzon Allah ya maimaita mai irin wannan magana, dan Allah magana daɗi za ta wa Annabi ko so sami rata? To idan da Annabi zai dawo duniya ka faɗi magana da in yana da rai so mai rai za ta yi, kana ganin in haka in annabin ya bai duniya, maganar da in yana nan da za ka maimaita ta a gaban shi yana ganin ka ci mai fuska kamar yadda kai ma in haka ne, to ya kake tsammani in ya koma zuwa ga Allah sai ya halatta maka ka mai da abin ya zama shine topic ɗin tattaunawa ka? Eh, ai bai taɓa yiwa. Ai ita ce maganar da muke wadda aka dama na faɗa, duk wanda muka haɗu da shi Allah da Annabi suka haɗa mu, kuma in Allah da Annabi sun raba mu rabu. Ba abin da ya damu wai mafi yawancin malamai ai sun tafi akan a sai ta tafiya mana. Eh, ba akwai wasu malaman da sun tafi ba akan wannan ba, to ni ma na tafi akan wannan. Shikenan kawai, in an je lahira ni dai na san Allah ya fi kowa sanin abin da ya kamata. Tunda kaga shekara 23 wahayi na sauka, Qur'ani bai ce komai akan ta ba, to wallahi ba wani darasi da Allah ke so mu koya a ciki da Allah ya saukar da ayoyi a kai sama da yadda ya saukar da ayoyi akan baban Annabi Ibrahim. Wannan shine saƙona. Yanzu ku duba ku gani Abdullahi bin Ubay bin Salul fa.
Kowa ya sani cewa ya cutar da annabi, amma alaƙar ɗa da uba an yi lokacin da ɗan yake ganin ya cancanta a bashi dama ya je ya kaso uban. Annabi ya ce a kakkai, saboda kada a ce Muhammad yana kashe sahabbansa. Ku duba ku gani, ya yi wa annabi abubuwa marasa daɗi wanda daga ƙarshe fa Allah ya shigo rigimar da kansa. Lokacin da ya mutu, ɗansa Abdullahi, ku duba, ya fasan cewa ɗan yana wa baban, yana wa annabi abin da bai kamata ba, har shi yake ganin a bashi dama ya kaso baba. Amma da baban ya rasu, shi ya zo wajen annabi ya nemi alfarma a bashi tufafin da annabi yake sawa a mai likafani da shi. Kuma annabi saboda alaƙar ɗadawa ya ɗauki tufafin da yake sawa ya bare ce a mai likafani da shi. Kuma ya tashi zai je wa uban sallah. Sai na Umar yana cewa Rasulullahi, da za ka yi wa mutumin nan sallah bayan ka san yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza? Annabi ya ce wallahi zan yi matuƙar Allah bai hana ni ba. Saboda siyasa ta da'awa da sanin kaza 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 da kaza da kaza. To ni wannan shine saƙona. Masu wannan maganan su yi haƙuri. Magana ta ƙarshe da zan yi akan wannan gabar shine, na ga ɗan uwa Abu Khadija yayi wani bidiyo ya turo min sako, Allah ya saka mai da alkhairi. Wa cikin wanda ake turowa da nema kanan muƙabala, akwai wanda shekaru na fara karatu da da'awa, na tabbatar in ya faɗi shekarunsa sun girmi shekarunsa zuwa duniya gaba ɗaya. To amma yanzu saboda banza ta faɗi, ba su san rikicin karatu ba. Eh, mu tun da muka taso dama a rikicin karatu muka taso. Saboda haka wannan rigimar ta fi ƙarfin ku wallahi. Yawa. Amma ba komai, za mu zo za mu yi program da kai. Za ka buɗe layi guda biyu, layi jama'ar gari su bugo, layi ɗaya malamai da ɗaliban karatu su bugo. Yawa. To lokacin ne duk wanda yake jin cewa ya shirya zai tattauna da ni, ba gayyatan muƙabala ba ne lokacin, a'a, yanzu an buɗe fage ne na tattauna. Sai ka zo sai a tattauna da kai mu ji meye matsayinka. Akwai ilzami da zan maka, na rantse da Allah ko aljanna da makullinta za a baka, wallahi ba za ka iya kaucewa ilzamin ba. Yawa, fahimtar ka je ka riƙe ta, ni ma fahimta ta ka banni tawa ce. Shikenan, kai kuma mu haɗu har gaban Allah daga nan. Amma babu wani mutum, ba wani mahaluki da zan iya amince mai in yadda in ga yana kai ya kushi a janibin annabi. Maganar da wani mutum mai daraja ma a yanzu ba a iya faɗa mai ita, sannan a zo ana faɗawa annabi ita kuma mu ja baki mai shiru, wallahi tallahi ba zai yi ba. Wannan ne shine saƙona. Saboda duk ƴan uwa ɗaliban karatu da suka yi ta magana, ku yi haƙuri, wannan ku rabu da su, ba ta su nake yi ba, wasu ƴan neman suna ne. Yawa, ai shi yasa za ku ga akwai malaman da sun tattauna matsalar kafin ni, amma me yasa wasu ba a yi raddi ba sai da na fito na tattauna matsala? Eh, ka gani? Me yasa sai da Asadu Sunna ya fito ya magana, ko yake ganin ya kamata bari ya fito yana da abin da zai ce, ai zai iya amsawa. Eh, wanda haka kowa yana so ya taka doron bare ya zo ya ce ai ya tattauna da Allah maɗaukakin sarki ya samu dace, kuma Allah ya ƙara wa annabi daraja, kuma Allah ya kiyaye mu da shiga mutuncin mutanen ma da muke rayuwa da su a zamanin ballantana abin da yake da alaƙa da haƙƙin annabi sallallahu alaihi wasallama. Kuma wannan fahimta ta ce, kuma wallahi ba zan canza ba ni ma. Kuma wallahi yadda ka ji na faɗa hadisi, na yadda da shi, yana nan akan yadda yake, ya inganta daban, ma'anan hadisi daban. Kamar yadda yanzu in zan ja maka man kana fi hadhihi dunya a'ama, duk wanda yake makaho ne a duniya, fa huwa fil akhirati me a'ama. Ai ka yadda da ita, amma ka yadda dole ayat tana buƙatar sai an mata wata fassara, la'akari da wasu nassoshi. Ba ana nufin makaho na ida ba, ana nufin makaho nawa? Na zuci. To yadda ka yadda wannan ayat ba za ta fassaru ba fassara ta kai tsaye la'akari da wasu nassoshi, to haka ni ma ne la'akari da cewa wannan hadisin dole a yi la'akari da wasu ayoyi da wasu nusus ɗin da yawa.
Maganan Amr bin Luhai al-Khuzai da ake magana, annabi ya bada labari yace ya ganshi a wuta, shine wanda ya canza shi fa Amr bin Luhai al-Khuzai, shi fa annabi da yace ya ganshi a wuta ya faɗa aikin da ya fa cewa ana bautar Allah a garin Makka ba a haɗa Allah da kowa, ya je ƙasar Sham shi ya fara siyo gunki ya kawo. Haka ne? Ai kaga annabi ya faɗi cewa ga abin da ya mai, ga aikin da ya, saboda wannan aikin zai tafi ina? Zai tafi wuta. To ai yanzu baka faɗa mana shi baban annabi da maman annabi me suka yi su kuma suka tafi wuta. Shi Amr bin Luhai al-Khuzai ka faɗa ka ce ga abin da yi, to faɗa mana su me suka yi. Baka faɗa ba. Ba yadda za a yi in abu ya shafi wani mai mutum mai mutunci a ce to ya kamata a yi ladabi, amma abu ya shafi iyayen annabi a ce ba za a yi ladabi ba. Wallahi ba za mu yadda da wannan ba. Ko ta ka karɓa ko kakka karɓa, wannan matsalar ka ce. Yawa, amma ku je ku duba da kyau ku gani, duk wanda suke fitowa su faɗi maganganun da suka ga dama ba su suka yi wa raddi ba. Ni da na ce a gyara, ni ake mawa, ni ake wa raddi. Magana ta ƙarshe da zan yi ita ce maganan ECOWAS, kuma bata sai gobe a karatun mu na ashirin. Wa bi hadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.